Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV da Shansu Shagon Nega TV, haka zalika da 'Yan Mazan Jiya TV. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mu yi sharhi, mu yi fashin baki. Wani lokaci muna yin hasashe akan damben da za a yi, haka zalika mu yi fashin baki, mu yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Haka zalika muna miƙa godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da masu wato tallafa mashi wannan shiri, haka zalika da masu aikowa da tambayoyinsu da addu'o'i da shawarwari. Haka zalika, masha Allah. Kamar koyaushe muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, matashin mai sharhi akan wato damben gargajiya. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Godiya ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau mai tallafa ma wannan shiri.
Gusau.
Akwai Alhaji Ali Mai Zinari, haka zalika wato akwai Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu, haka zalika akwai Alhaji Ali Koki Kano, akwai Alhaji Shamsu Gwammaja da kuma Sa'idu Maiduguri. Godiya ta musamman ga ilahirin duk wani wanda ba mu kama sunan shi ba, wayanda suke ma wannan shiri fata alkhairi da masu tallafa ba su a faɗi sunayensu.
Haka ne, tabbas tabbas akwai su da yawa.
Muna ƙara godiya ga masu kallon mu waɗanda suke bibiyar wannan shiri, suna subscribing, suna liking, kuma suna yin mana sharing da kansu.
Alhamdulillah.
Ku garzaya tashar mu ta Matasan Dambe TV domin ci gaba da yin subscribing da kallon ita wannan tasha, domin ganin maimaicin waɗannan shiraruwa namu da kuma wasu sabbi. Shamsu, za mu fara daga nan cikin wato garin Sakkwato.
Dara ta fara daga gida ke.
Da dara yau cikin gida za ta fara. Kamar yadda sanarwa ta gabata, kamar shi kaga Alhassan shine Allah ya ba nasara ya ci ko mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Ali FCNA.
Wannan gaskiya ne.
Kuma saboda jin daɗi da kuma irin karamci da Sakkwatawa suka yi ma Alhassan, ya yi musu wani babban alkawari, wanda alkawarin magangana ce za mu duba mu yi mata fashin baki, mu duba kuma mi muke hasashen zai faru da kuma sauransu. Cewa ya ci mota, ana cewa baya zama Sakkwato, ana cewa tsoron Sakkwato yake, ya ce zai zo Sakkwato ya zauna. Haka zalika an ɗiban mai dambe ɗaya ɗaya har dambe shidda, ya ƙara biyu, ya ce su zama takwas. Akwai Bahagon Alikan Sila Babba, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Bahagon Zayyanu, akwai Dogon Dogo Mai Takwasara. Haka ne?
Na'am.
Haka zalika akwai Dogon Sisko. Akwai Zazuko.
Sosai.
Shidda kenan.
Eh, akwai Shagon Kosila.
Akwai Shagon Kosila. Waye na bakwan? Mun sa Bahagon Mai Takwasara?
Eh, mun sa shi.
Dogon Kyallu. Ba Dogon Kyallu bane, akwai wani matashi.
Ba a wata 'yan biyar ne ba?
A biyun Sama'ila.
Biyun Sama'ila.
Eh, biyun ɗan Sama'ila.
Na'am, sosai sosai.
Shamsu, na farko na yi maka wata tambaya: akwai hikima ga haɗa damben nan ko babu?
Akwai hikima ba kaɗan ma kuma.
Menene hikimar?
To, abubuwan guda biyu ne. Na farko dai shi Alasan kaga idan mafi yawan akwai 'yan dambe ma da yawa a wayan da idan aka ce ku zo Sokoto ku yi dambe, sukan ji tsoro. Saboda nawa misali da Bahagon Ramadan ba jimawa ba.
Gaskiya ne.
An yi haka. Sannan kuma can inda aka hito, Sokoto ta yi tasirin cewa duk yadda ɗan dambe ke tashe ko kuma ke lokaci, idan ya zo Sokoto, to yana da waya ya fici Sokoto ba a bige shi ba. Wanda a halin yanzu dai tabbaci tabbaci wanda ake tunanin cewa ba a bige ba shine a kamar Jafar Balbalin Bala'i. To.
Na malashan su.
Tabbas, to kamo kawo yanzu dai tabbas, saboda a kusan zan baka misali da Bala Yaro, ya taɓa tasowa daga Lagos yana damben shi.
Gaskiya ne.
Ya ce zai zo Sokoto, aka ce mai, "Kai kai kai, idan ka zo Sokoto wallahi tarihin nan naka zai kare."
Za ka lalata.
Za ka lalata lamarin kai. Ce ai shi damben da zai je Sokoto ba je zai je ne wai ya zauna can ya ce zai dambe na tsawon lokaci ba, kawai yana son ya buge Balan Bako shi ne kawai ya koma.
Tana da matsala. Duk da wata ruwaya ta nuna Garban Takala ya biyu.
To.
Amma dai Balan Bako shi dai ci ne tabbacin abin.
In ma ya biyo Garban Taka Lafiya, tabbas haka ne, saboda ya ba zan ga dama, saboda kaga yaron ai shi Balan Bako shi kamar yaron ai Garba ne ko abu.
Yaron Garba ne.
To idan ma ya zo saboda Garba ne, kaga kenan shi dai still Garba yawa yake shi Balan Bako shi.
Gaskiya ne.
Ya guda ce wanda a mizani kai tsaye abinda za a ce tabbas tabbas a Balan Bako shi bai iya dambe da Bala, yaro ya fi ƙarfin shi, amma kuma sai da ya mai kisa ya bige shi, sannan kuma rana ta dawo ya sake bige shi.
Ya mai yau da gobe ga Hausa.
To Wayannan abubuwan suna faruwa. Wannan shine dalilin da yasa yan dambe da yawa suke jin tsoron Sokoto, wanda zahirin gaskiya har shi Alasan farko farko zuwa shi yana haka, yana cikin ɗarɗarɗar. Za ka ga wani lokaci da ya dambe ɗaya ya ba Sokoto.
Gaskiya ne.
Da ya akwai kai in ba ma kafin sallan nan ba, ya dai zo ba damben mota ba, ya jima yana dambe. A ce ba damben mota ya zo ba amma ya yi dambe uku, gaskiya bai taba ba. Wanda wannan abin lalle lalle haka ne. Bagon Ramadan haka aka tsorata shi, amma dai still ya zo kuma abin da duk yake tunani gashi yanzu ya saki jikin shi. Haka zalika shi ma Alasa haka ta faru, wanda da ya zo har cikin fili ya ce to shi yanzu da ya saki jikinsa da Sokoto, can da yana jin tsoron lamarin Sokoto, amma yanzu ya saki jikin shi da Sokoto, kuma zai yi wa'annan wasannin.
Gaskiya ne.
Wannan wasannin hikimar sa su shine a koyaushe akwai abin da Bature ke ce ma creativity. An yi abu nan Sokoto ya karɓu ba kaɗan ba, wanda idanun duniya duk ta dawo kan shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi lafiya aka ƙare lafiya, kuma abin da aka alƙawalanta ma kowa yayin da mutum ya kai miliyan waɗanda ke faɗin ƙarya ne, wannan motar ba za a ba da ba.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala ya ikon shi aka ƙare lafiya, aka ɗauki mota aka ba wanda ke da mota. Aka ɗauki mashin aka ba wanda ke da mashin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An ba Alasan mota, shi ya ci, ya bige Shagon Kosi final, aka ba shi mashin sabo. An yi na uku tsakanin Junior Ramadan da Sha'aban. Sha'aban ya bige Junior Ramadan, an ba shi naira 750,000 ɗin shi. An ba da Junior Ramadan naira 500,000 ɗin shi.
Wannan gaskiya ne.
To wannan lamarin zan ce dole in goyi bayan cewa haka kuma in ga hikimar haka. Saboda shi dai wanda shi ke haɗa wannan abubuwan, dole ko ka so ko ka ƙi zaka jinjina mai. Duk ya namijin ƙoƙarin da yadda ka san duniya har wasu masu gidajen dambe ke ta ayyana cewa wallahi wannan magana ƙarya ce, baya da ba za a ba da motar ba, za a ba da motar ba, aka ba da motar. Alasan ya faɗi cewa yanzu shi jiki ya sake jikin shi zai zo Sokoton ya yi damben da wa'annan ɗin. To da haka jinjina dai lalle tana ga shi mai gidan damben Sokoto a Tambuwal dan Sokoto, saboda duk wannan nasarorin ta samu sun samu asali ne ga jajircewa shi da kwatantawa da kuma cika alkawali wanda ya yi. Da haka duk abin da zai zo kuma yanzu ya ce ya samu Alasan miliyan 2, wannan consider it done, ka ɗauka ma kamar an yi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauki mota ta kai naira miliyan 10 ya ba mutum, magana ta biyasa dambe
na miliyan ba za a yi
miliyan 2 izinin lahi. To abinda ni nake so, lalle lalle wayannan da aka jera ma Alasan zai dambe da su, wannan dan bayan yana kita zaton cewa ila sai ya mafi damben mota zafi.
Sai ya fi dambe mota zafi.
Sosai.
Shan su rikon dambe a jihar Sokoto tun lokacin Dan Zuru, mutane na cewa ba a samu wani wanda ya jajirce ya tsaya ya yi ma dambe hidima Sokoto ba kamar shi Ahmad Muhammad Tambuwal Dan Sokoto. Wani ne ya shigo da shi wanda ya sa mutane sun ka ƙara yadda da shi ga harkar dambe a Sokoto?
To Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, shi Tambuwal ya ma yi abin da still Dan Zuru bai yi ba. Saboda Dan Zuru na san ya yi ta sa gasa, ka san Sokoto.
Gaskiya ne.
Ya ci sa gasa, amma yana da wuya haka an kammala wasa peacefully, lafiya lau, an kai final har an kare tunanin su.
Gaskiya ne, akwai wanda semi final ta tsaya.
Shi shi ne ya fara. Eh, akwai wanda semi final ya tsaya. Shi ne ya fara da ya kai final. A idan haka shi contribution ɗin shi ma ya fi na Dan Gero yana marigayi Dan Zuru. A wannan ya riƙa, wancan ya riƙa, har su abu da Hayya Dogo sun zo sun buɗe.
Wai wato ga wakan nan ta babar ya ce Dan Zuru ƙungiyar wahala.
Wala to ya dogo da abu sun wahala.
Tare da girman Allah, wahala ta tafi ne, amma abu ko da yake sabbatu yake ka.
Wallahi amma abu
Ya zo ya ce a ta dan makon marna nan ta yi makon Mai Takwasara su shagon mara. Allah ko da
Ya tura ma dan dambe bakwai kuɗi sun ka karɓa, mutum ko guda bai taho ba.
Babu wanda ya zo. To gaskiya abin bai ba da wata ma'ana ba a lokacin, wanda bayan shi ma akwai wanda sun ɗan rarraka, amma dai still ba a Yawa ya yi.
Ɗaya ma ya ƙungiyar da. Ga yadda labarin ma yake zo muna, ya taɓa yin 4,000.
Ya taɓa yin huɗu rana huɗu rana ɗaya.
Kaga yanzu ya za a yi a ce
Kuɗin ɗan dambe guda ne ko kuɗin ɗakin ɗan dambe ne?
Wallahi ko kuɗin ɗaki ba su biya. A magana ta gaskiya zan gaya ma. To gaskiya dole ne mu ce nan ɓangaren dole ka jinjina ma Tambuwal.
A wallahi na jinjina mai, na jinjina mai saboda ya tarihin da ba kowa ke yi ba.
Ya ba ya ba abubuwan Wato kuɗaɗe ne, dukiya ta yi baya, ya kau da ido daga duk wani abu da ake tunanin hasara ce ko menene wanda zai kare mai gwiwa cewa ya wasan nan. To ya jajirce ya yi, ko ba haka ba? Kuma ai tare da su amma abu ku kun ka riƙa ba ku da DJ ba shan su.
A duka ne Jaruman Dambe TV shi ke da DJ.
Shi ke da DJ lokacin wannan gaskiya ne.
Shi ke DJ. Ni ina zuwa ne kawai.
Shamsu.
Na'am.
Alasan za mu duba yanzu.
Na'am.
Alasan, me yasa ba a ce Shagon Kosilaye za a yi ma wannan challenge ba, an ka ɗauki Alasan? Saboda shi ma ai in dai jarumta ce, Shagon Kosilayen ai shi ma ya jarumta.
To ai Wa ya
Tunda ya kai final. Ko ba haka ba? Ya yi kisa uku.
Sosai.
Ya yi abubuwa.
Lalle shi Wannan tabbas tabbas a damben mota ba a samu irin Shagon Kosilaye ba.
Yawa kuma ba Ana damben motar sai da ya kashe aljanin Yahaya, ya kashe gautan yabba, ya kisa biyu, ga sunan dai ya yi kashe-kashe ne. Wanda duk wani wanda an ka kawo lokacin ana auna shi da Shagon Kosilaye kuma ya je ya yi kuma ya hita.
Ya yi akwai lokaci wanda shi ya ba shi Tambola ya ba kaftin ɗin gida.
An ka ba shi captain.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Me yasa Alasan an ka ba Alasan kake ganin?
Saboda ai shine zakara. Sannan akwai bambanci na farin jini. Wanda sau da yawa idan aka ci yau Alasan kawai ke gida, za ka ga 'yan dambe sun cika gida, haka zalika a yi kullum. In dai har suna dambe, to tabbas babu shakka. Tabbas tabbas za ka ga gida ya rayu.
Gaskiya ne.
To ko da yaushe kuma abin da ake buƙata ci gaba. Idan aka samu Shagon Kosila aka ce an samai da wani, gaskiya ba zai kai. Idan aka ce za ka samu Shagon Kosila yanzu dambe da wasu mutum biyar, idan ka ce a Shamsu ba ni shawara, zan ce a in dai har ba ta kama ba wani za ka samu dambe, ce eh, ɗauko dogon dogo zo ka samu dan baya, ko kuma still ɗauko magar ko cindo zo ka sake samu da wasu dan baya. It will be better, zai yi.
Saboda sun fi shi kawo yan kallo.
Tabbas, saboda shi yanzu kaga shi Shagon Kosila garin su ne completely, ba wani mararin shi ne ake ba, son shi ake zama dai dan gari, amma ba wai mararin shi ne ake yadda ake ma Alasan ba. Duk wanda an ka ce an zo yau an yi ma an zo ƙarshe an yi ma Jamus in gurma da kudu saboda Shagon Kosilaye yana dan jihar Sokoto, ai to ai kaga duk wani abin nan ya ƙare.
Kai, wannan gaskiya ne. Shan su yan dambe, ku ji tsoron Allah. Lokacin da abin abu ya haɗa kuɗi ya ɗauka yan dambe shagon ya haka ya aza su kan mota, kwanan su biyu su biyar shi.
Ana ta ƙungiyar nan da ka ji dan moya ya ce dan ƙungiyar wahala ta bala'i ce ma kuma ta wahala ba.
Aka aka turo wani kuɗi ta bayan fage ya ɗauke yan dambe mai suwa. To lokacin ne abin abu yana ta ya yi sati guda da taguwa guda.
Na ma haɗu da shi wata rana wani ina ya ko takalmi ba.
Mu dawo kan maganar yan damben da an ka samai. Da kurma da za mu hara ko da kudu, tunda an sa gurma da biyar, kudawa uku?
Gurma da.
To sai ka cire. Bari mu fara da Bahagon Ali Kansila babba. Duk lokacin da Sakkwato an ka buɗe magana, za a magana damben Alasan Alasan, sai a ce a nemo Bahagon Ali Kansila babba.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Abin tambaya a nan shine, sun yi dambe guda biyu Katsina. Bai buge Alasan ba.
Alasan bai bige shi ba.
Alasan bai buge shi ba. Sun je Maraba, Alasan ya buge shi. Sannan tun damben harko da Alasan bai san hali ne ba, ya samu Alasan ya ta bugu kamar Allah ya aiko shi.
Wanda Shi ma yana bayani cewa da ya riƙe shi.
Yana bayani ta wannan dambe. Sun ka je Maraba kuma ya buge shi.
Eh, sosai.
To Shamsu, me yasa ake ganin Bahagon Ali Kansila a matsayin barazana ga Alasan? Shine tambayar.
A to wannan ya samu asali ne, kasan na gaya ma cewa shi yana da wani kwarjini ko kuma in ci jarumtaka wadda ba kowa ke iya kama shi dambe ba. Shi kadai na san dan damben da zaka ji an tambaye mutum ya ce a ina. Sannan babban misali kuma still ai ya 'Yar Mage ya dambe da Alasan.
Wannan gaskiya ne.
Da aka tambaye shi aka ce mai maganar dambe da 'Yar Mage ɗin, aka ce da Bahagon Alkansila, ya ce a shi wannan gaskiya ba zai yi ba saboda ya fi ƙarfi ne, ba wai tsoro ne ba, amma dai wanda ya fi ƙarfin ka ya riga ya fi ƙarfin ka.
ba zai yi dambe da shi ba saboda ya Gaskiya ne.
Ka yi hira da Bahagon Ramadan inda ya tabbatar ma shi ma da wannan.
Wannan gaskiya ne, ya ce shi ba zai kama Bahagon Alkansila ba.
To lalle lalle shi wannan zafin da ke gare shi shine dalilin da yasa kake ganin ana ta ganin a shi ya cancanci shi ake buƙatar dai dambe a maimaita shi. Amma akwai abin da mutane ba su sani ba. Damben Bahagon Alkansila, iskan da ke kaɗawa bai bige Alasan.
To.
Suwali.
Me yasa kace haka nan?
Saboda yanayin dambe, idan zaka duba cewa shi Alasan idan yana dambe da mutum, za ka ga daga nesa yake je hoka, sannan ko kusa da kusa kuka zo yana duka ne, sai ka ga ya dawo da mangare. To shi kuma Bahagon Alkansila abin da yake tasowa da shi da ƙarfi ce kamar yadda ka san kamar zai haɗe ka, wanda koyaushe kamar rana ana hira ɗan liti ya wata magana cewa ai gawa ne da wani na bashi matsala, sai ya je ya san dubarar da ya yi, sai ya gyara da mashi ya kaza. To ni haka nake so kullum, idan wani na baka matsala, ba wai a'a shi kenan sai ka ce a cire Kokowa a cikin dambe ko a cire shuri, wannan ba jaruntaka.
Ya ci gaba da baka matsala bane.
Amma ka ce ma mutum haka kai bari in je in ga hanyar da zan bi in tabbatar da dai cewa wannan ba Allah matsalar na yi maganinta, wanda shi Alasan shi kuma shi ake abin da ya yi. To idan za ka duba wancan dambe, ina ganin haƙƙi ma ta tsaya Bahagon Alkansila yana tabbacin cewa ba zai taɓa mance kisan da Alasa ya mai ba, ko kuma in ce yana da wuya a sake mai irin wannan kisa, tabbas.
To, muna magana kan Bahagon Ali Kansila har yanzu shansu. Muhara hasashe tun yanzu.
Na'am.
Bahagon Ali Kansila, Alasan.
Na'am.
Kaso nawa za ka ba kowa in har damben zai yi kisa, ko kuma duro kake gani ne?
A kisa, kisa.
Za a yi kisa ga damben?
Ai bari in gaya ma da wani abu guda da ka sani. Bahagon Alkansila babba bai cika duro ba.
Bai cika duro ba.
Don shi dan ayi ta ƙari duk ya taso ɗin nan, to lalle ko ya matsa ka
Ko ka ya mutsa shi.
ko kuma kai ka ya matsa shi. To ogan ɓoye iskan da ke kaɗawa lokaci gaskiya ne. Duk wanda ya san gaskiya ya san haka, lokaci gaskiya ne. Sannan babbar hujja, Alasan ya bige shi.
Gaskiya ne.
Da haka ni ina da hujja ko ban da ita? Da haka na bashi kashi 40 shi Bahagon Alkansila babba, na ba Alasan 60.
Kana da hujja. Kaso 60 ga hasashenka.
Sosai.
Alasan zai sake buge Bahagon Ali Kansila a Sakkwato.
Sosai, surely. Sosai, ba na tunanin wannan wasa ta duro.
Sai mu je maga dambe na biyu.
Na'am.
Bahagon Zayyanu, Alasan yana ɗaya daga cikin damben da zai ɗauka ido.
Na'am.
Ba don komi ba, kisa hudun nan da Bahagon Zayyanu ya yi ma Alasan bai rama ko guda ba. Shin a wannan dambe akwai wani abu na burgewa sake haɗa shi a Sakkwato?
Akwai wani abu na birgewa. Duk da wani
Ka san dalilin da yasa na yi maka wannan tambaya, Shamsu? Shi Bahagon Zayyanu ya riga ya faɗi, ya ce ya gama dambe da Alasan, ya gama kai mai dambe. Yanzu dubara ta rage ga Alasan, ya Allah ya nemi kisa ko ya tsaya jiran shi ya taso. To ta riga shi ya riga ya gama dambe.
Magana ta in ce zan kawo ma dambe magana ce ta banza gaskiya. Kai da ke buƙatar karama, kai kamata ka zo ka kawo min dambe. Amma ba wai a kai in kai ma dambe ba, zai ba zai yi ba.
Ba zai yi ka kai.
Sosai. To don haka ni kuma abin da zan gaya ma kwara ɗaya shine, shi dai Alasan, na san a Kano an fara inda abin da ba a taɓa yi ba. Akwai nan an yi minti 8 nan turmi ɗaya, wanda ko ni ranar nan sai da abin da ya bata min rai, babu wanda ko ba mai sake ya zo.
Babu wanda ya kai sara, gaskiya babu wanda ya kai sara.
taɓa wani. To idan dai haka nan za a ci gaba da yi, saboda mutane su sani damben Bahagon Zayyano ba da Alasan, Alasan ba shi ke da damben ba, Bahagon Zayyano ke da dambe ba. In dai Alasan ya zabura ya ce zai je ya rama ne, yayi ya zo mu Bahagon Zayyano, to komi na kasancewa. Amma lalle in tsantseni zai yi kamar yadda yake suna dambe,
To bai taɓa buge ba.
Lalle lalle bai bige shi. In dai tsantseni zai yi kamar yadda idan shi Bahagon Zayyano ya bushe nan, shi ma ya kama wuri ɗaya ɗaya, shi ma yana shakkun shiga. Duk da a Kano ka san na gaya ma tun da wannan ya kutsa ya ga akwai hanya, to yana kita san cewa in dai har Alasan na da rabon buge Bahagon Zayyano, to a wannan damben nake tunanin zai bige shi.
Amma ga yanzu Idan za ka hasashen damben, Alasan zai kai dambe?
To.
Ko zai tsaya kariyar mutunci ne ka a kara mai?
Gaskiya ban tunanin zai tsaya kare mutunci na. Duk wanda ya min kisa huɗu, gaskiya don ya bige na raina bai ɓaci ma kuma ai. Babu dalilin da kuma zan ce wai zan tsoro nake ya kara min.
Gaskiya ne, tunda
Sannan kuma ni so nake in samu gare shi.
Gaskiya.
Ta za a yi ci zan tsaya kuma wai in tsaya irin wannan zan tsaye nan da ka tsaya wannan zan tsaye nan, yadda Bahagon Zayyanu faɗi, shi ne shi ke da dambe.
Shi ke da dambe wannan.
Shi ke da dambe.
Gaskiya ne.
Don haka in dai har Alasan zai yadda ya Kano, to akwai yiwuwar zai rama, amma in dai da tsantseni ne, gaskiya sai dai ya duru.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Bahagon Zayyanu ya sanyi, amma akwai wani sirri da ke ga Bahagon Zayyanu wanda shine Allah ke taimakon shi da shi.
Gaskiya ne.
Shine yana cin duka. Saboda ba zan manta ba, akwai dukan da Bahagon Cale ya mai nan gidan. Na ga Bahagon Zayyanu ya ce dukan na, abin ya bani mamaki.
Wallahi ba shi
Bahagon Shagon Shago ya mai wani duka wanda har bayan fili ko ina sai da ya kujera ya yi ƙasa ya dawo.
Ya can. An kai Ya miƙe.
Wanda shi ma Bahagon Cale haka aka yi.
Bahagon Ramadan ma.
Bahagon Ramadan ma haka ake sosai.
Gaskiya ne.
Bahagon Ramadan ya ba shi kashi iya yadda aka faɗin kashi. Idan za ka tuna ta wancan ɓangaren da aka gurma da completely Bahagon Zayyanu ya tafi, amma kuma ya ƙi kaiwa ƙasa.
An kai ihu ya miƙe.
To nasirin da ke gare shi kenan. Amma me, idan dai har Alasan zai ciro tsoro ya ce na shiga, idan ka ɗauki bugun Bahagon Shagon Shago, Bahagon Cale, Bahagon Ramadan, na Alasan ba ɗaya ba ne da nasu ba, musamman iskan da ke kaɗa.
Ga damben yanzu, in an ka ce ka yi hasashe ka ba kowane kaso da hake gani, kaso nawa za ka ba Bahagon Zayyanu, kaso nawa za ka ba Alasan?
50-50.
50-50.
Gaskiya.
Haka ka buge wannan dambe.
Gaskiya.
To mu je babban damben, wani babban dambe da an ka hada ciki, Shamsu. Bakin kare na bayan dogo, Bahagon Mai Takwasara, ya yi ma Alasan kisa biyu babu nema, babu fansa.
Sosai.
Damben nan zai yi kyau Sakkwato ko?
A zai kyau sosai.
Ni a kyawun da zai yi?
Saboda Alasan ya jima, mu especially in ya zo Sokoto, kusan ban san rana wadda Alasan bai a ce an zo an zauna Alasan baka je ya magana wannan fansa ta shiga Bahagon Mai Takwasara ba. Tunda ai Sokoto gidansu ce, ya kamata a ce a ɗauko shi nan su zo su yi in ƙara mai zai ko kuma shi ya nemi wani abu.
Gaskiya ne.
To gaskiya zai kyau Sokoto. Kuma ina tunanin mutanen so Jamus na Sokoto, wannan damben gaskiya ban tuna yana daga cikin damben da Jamus ɗin jihar Sokoto ke buƙata, magoya bayan Jamus.
Me yasa sun kai buƙata ta bisa ga
Saboda ai ka duba nan yadda yake.
Gaskiya ne.
An yi dambe na farko, Bahago ya bige Alasa.
Alasa.
Dan na biyu mai muke tunanin za mu gani? Ai ga inda na kuskure zan gyara, sai ya kara mai. To kuma yanzu abin da ya sa su suke da hope, ganin lokaci wanda shi Alasan ke bugawa ya yanzu, duk wanda ya san Alasan, idan ka ɗauka daga bayan sallan nan kawai ma zuwa yanzu, Alasan ya bambanta.
Gaskiya ne.
Ya bambanta, wanda kamar yadda ka san ina ta gaya ma, duk wanda kaga sun tsere sun ba Sokoto ɗin nan, mafi yawa ba zan ga laifin su ba, mai ganin bala'i ya tsaya. Sannan lokaci gaskiya ne.
Lokaci gaskiya ne, malam.
Sosai, idan mutum na lokaci, dole dole ko ka so ko ka ki sai ka ƙyale shi.
Wallahi dole sai ka ƙyale shi.
To ni ina tabbatar ma mutane, ina tabbatar ma shi mai gidan damben yau ya ce ya sa wannan damben za a yi shi gobe, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an yi taron da kai har bayan fili ba zai ɗauki mutane ba. Ni na gaya ma wannan, wallahi sai dai a je kila cikin sai dan a yi wannan dambe, amma wani ƙaramin fili duk ba zai ma iya wannan damben ba.
Na Alasan da Fasara.
Da Bahagon Mai Fasara sosai.
Gaskiya ne. To idan muka diba salon damben kowane daga cikin su, Shamsu, menene Alasan kake ganin zai iya yi don neman ya samu fansa te?
To akwai wani abu ɗaya. Alasa yana dan ƙara experience ga dambe, sannan kuma yanzu ƙarfi ya zo mai fiye da yadda. Sannan kuma still babban magana na ce ma ɗin nan, idan mutum na ƙara experience, ƙara experience, saboda mi, duk mahiyawan 'yan damben nan idan zaka ɗauke su, za ka ga wani a can baya yana da kusakurai kaɗan kaɗan da yake gyara su har yanzu ya kawo inda ya zo, sai haka ya zo daga ƙarshe kuma inda zai dire an kai ya faɗo daidai.
Gaskiya ne.
Wanda to akwai wasu abubuwa waɗanda yanzu ake wanda shi Alasan yana ɗaukar trainer na kan shi da saboda ya bashi training, saboda irin rashin saurin gajiya da sauransu. Sannan kuma in dai za a yi Sokoto nan, akwai coach na Jamus wanda daidai gwargwado ya san dambe.
Ya daɗe shi kan shi yana cewa in an haɗa damben nan, in Allah ya yarda, Alasan sai ya bike Bahagon Mai Takwasara.
Tsohon ɗan damben gida ne ai.
Tsohon ɗan damben gida ne, ya san me ya taku, ya san ya kalli damben Bahagon Mai Takwasara ya fi ƙirga. Ya kalli damben shi Alasan ya fi ƙirga.
Gaskiya ne.
Ya tabbatar da cewa idan dai aka zo, insha Allah, in dai yana bakin dagan nan, bi izinin shi ya san abin da zai gama Alasan, sai ya bige Bahagon Mai Takwasara.
Ta. Ni Bahagon Mai Takwasara ya kamata ya yi don ya kare mutunci ne ga Alasan?
Ya ce bai yi.
Ma'ana yanzu kana nuhin Bahagon Mai Takwasara bai da zarumta da zai buge Alasan?
A'a, ba wanda ya sai ce.
Bai iya sake buge shi?
Gaskiya ba wanda ya sai ce haka ne.
To me yasa kace ya bari?
Lokaci.
Shi lokacin shi ya ƙare ni bai da lokaci.
Bahagon Mai Takwasara ya ƙare mana. Ba zan ce a'a bai ƙare ba, amma dai a yau ya yi sanyi sosai bisa ga inda an ka zo. Baka lokacin ka kai na wani. Yanzu idan zaka ɗauko misalin shi Bahagon Mai Takwasara ɗin, Bahagon 'yan sanda misali, su Autan Ɗan Banza, su Garkuwar Cindo, ai yadda suke da ba haka ne suke yanzu ba. Baka lokacin ka kai na wani. A ƙasa yanzu shi Alasan he is the one number one. In ana maganar dambe gaba ɗaya Najeriya, shi ne za ka ɗauko na farko. Babu wanda ya kai shi in dai har za a zo ƙasa ne ba tare da son rai ko ganin dama ba. Wanda shi mai gidan damben na Sokoto na ji ya tabbatar da wannan cewa lalle ana maganar dambe a irin shi Najeriya.
A zamanin bisa faifai ka yi mana sharhi saboda muna da minti 5 kafin wannan shiri ya ƙare. Bahagon Mai Takwasara Alasan, idan za a yi kaso kowane za ka nawa za ka ba kowane su?
Don ba Bahagon Mai Takwasara 30, ba Alasan 70.
Duk da cewa ya sa buge shi Shamsu?
Sosai.
Ai ana duba wani lokaci wajen hasashe, Shamsu, akan duba tarihi da a tsakanin ku, don kowa akwai wanda ko bai fam ka diba ƙwallo wanda ko ƙwallo.
Akwai wanda kuma Allah ya yi shi daman baka da sa'a kan shi.
A yawwa.
Hakan na iya faruwa.
To akan duba kahin To idan ka yi duba da irin wannan, za ka canza wanga hasashen?
Eh, sosai. Ba zan canza ba. Ka san me yasa? Bahagon Mai Takwasara shi dan shi kala ɗaya ne. In kuka taka a tafe ki. Shi ba wai wani system zai Bahagon Mai Takwasara zai tsaya yi na karuwanci ba. Shi da an taka dan shi kawai tafe ki shi ne shi. Ba ruwan shi, shi da an taka tafe ki, ko ka faɗi ne ko ya faɗi. A wannan lokaci da ke gittawa, shi dai bai irin da yanayin damben shi dai bai ban tunanin akwai wanda
Kuma da irin wannan yanayin damben kuma ya yi ta.
Ai bayanin da nema kenan, tabbas gaskiya ne. Sannan yanzu in aka ce yau Bahagon Mai Takwasara still ya bige Alasan, ai ƙarya ne baka ce ka ce bai kai, ai ya mai kisa biyu.
Ya mai biyu.
Kuma ko shi da bakin shi ya faɗi. Sannan kuma kisa biyu din da Bahago yayi ya mai beyond any reasonable doubt ne, ba wata magana da za ka yi gaddama ko kuma ka ce ga waɗan kuskure ɗan kaɗan.
Kisa ne.
A kisa ne wanda ya karɓa sunan shi kisa Bahagon Mai Takwasara ya mai. Da haka in ya zo ya bige Alasan nan, a wannan in mutum zai zo kai tsaye cewa ai bai kai ba, a ya wannan bai san me dambe ba kenan dai.
To bari mu cika da mutumi na huɗu na Gurma da gobe sai mu ɗiba daga Kudawa mu ci gaba, Shamsu.
Masha Allah.
Dogon Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Shine cikon na hudun Gurma da ko na biyar ma? Na huɗu.
Na'am.
Saboda ina kamar ma huɗu huɗu ne an haka sashi ma yanzu ko?
Na'am, sosai.
Ya kake ganin damben? An dai ta yin damben nan. An yi mara a gari gabana an kai na wanda ya kisa din, Allah ya sa ni gabana an kai shi Abuja lokacin da na je kai ziyara aiki.
Na'am.
An yi wannan damben wanda Dogon Dogo ya buge Alasan, ni gabana an kai, ba bayan ido na ba.
Tabbas, tabbas, na sani ka zo da Na gani sosai, tabbas, tabbas.
Kuma kai kaga bidiyon? Shamsu, an yi Kano, an sake an yi Kano, an sake an yi Kano, an sake an yi Kano, damben nan duk dai bai hansa ba. An yi Maraba, an yi Maraba, bai sake kisa ba.
Gaskiya ne.
Wannan damben Sokoto zai shawa kamar
Ya wannan yana gaya ma kamar yana daga cikin shi ma damben da 'yan Jamus na jihar Sokoto ke buƙata. Haka zalika Gurmada. Saboda wannan jaruman guda biyu da ka gani, kowane supporters ɗin shi suna da hopkan shi. Duba da lokaci.
Haka ne.
Saboda a yanzu shi Dogon Dogo yana kan gane shi ne, haka zalika shi Alasan.
Gaskiya ne.
Kowa ya san wani. Sannan kuma sun zo sun yi ta damben, sun yi ta damben. Babban abin da mutane suka yi buƙata yanzu shine damben ya kisa.
Gaskiya ne.
Alasan babban burin shi ya rama.
Dogon Dogo babban burin shi ya ƙara ma Alasan. Alasan yana iya bige Dogon Dogo, Dogon Dogo yana iya ƙara ma Alasan.
Gaskiya ne.
Saboda yanayi na lokaci, kowane su akan kafa shi yake yanzu.
Gaskiya ne.
To don haka su sannan kowa yana da supporters ɗin shi, suna da hope akan shi. To Lalle lalle yana daga cikin damben da inda ana magana jihar Sokoto buƙaci ake da shi ido idan kaga ba taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Amma a Kano kaga an yi, an yi, an yi, amma a nan Sokoto ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Wanda ina ganin yau Dogon Dogo, wanda duk zaka sa mai dambe yayi kyau da shi, ina ganin bayan shi dai, bayan shi to.
Ta, akwai to, amma kafin mu rufe shansu da wannan hasashe nake so ka rufe. Wasu suna ganin a wannan damben ya kamata a ce do Shagon Jango an sa Shagon Jango cikin layin. Saboda shi ma akwai jiƙaƙƙar gaddama wadda ta daɗe tsakaninsu da shi da Alasan.
Mutane kaga akwai wanda ya yi min magana, na kira shi kuma na gaya mai issue. Ko da aka yi damben final na farko, Shagon Jango yana Sokoto, ga Alasan yana Sokoto. Kafin nan final nan, Shagon Jango ya je ya zo bayan yau ya yi wasu maganganu haka. An tashi gidan dambe, Alasan ya ji labari gobe sahiya na yi. Ina ganin yadda yanayin Alasan ya fito, na ce yau Alasan dambe ya zo yi, amma ba san ko da waye ba. Kawai sai aka tara Shagon Jango, Baba Audu. Ina ana tada shi kafin ya kawo wurin makaɗi, shi ma Alasan ya biyo hanya, yana zuwa ya zo ya kama shi, ce musu je. Shagon Jango ya ce mu je, saboda shi Alasan kullum abin da ke bata mai rai, Shagon Jango ya tashi magana zai ce har jirgi aka biya mai ya je can ya kaza bige shi. Shi kuma Alasan yake ganin cewa to bari a yi ta ta ƙari nan. Ya je ya kama Shagon Jango, ya ce zai an ya girma akan za a fara cika hannu. Ba hagon Umaru ya zo ya ce ci dan abokin shi ce wallahi ba a ran nan, wallahi ba a ran nan ba ka laya.
Ya ce, Ta, Shamsu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri. Gobe za mu dora daga inda mun ka tsaya. Akwai kudawa guda huɗu wayanda za mu yi sharhi kansu, wayanda su ma yanzu suna ci da wuta sosai, suna
Wanda akwai ɗaya ma da na ji Alasa shi da kashe ma
ya jinjina mishi da kanshi. To, a madadin duk wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman sauran tashoshinmu na yada wannan shirye-shirye, akwai 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Shamsu Shagon Niga TV, kuma akwai haka zalika akwai Jaruman Dambe.